Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
Jama'a, barkanmu da shan ruwa, da fatan azuminmu Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Ibada da Allah ya umarce mu yi, malamai sun kasa ta kashi huɗu. Akwai ibada badaniya, ma'ana irin nau'in ibadar da ake yi da gangan jiki, kamar sallah, kamar azumi. Akwai ibada ƙauliya, ma'ana irin ibadar da ake yi da baki, kamar faɗan la ilaha illallah da karatun Ƙur'ani da tasbihi da sauran kalmomi masu daɗi wanda shari'a ta yarda da su. Akwai kuma ibada maliya, mata ibadar da ake yin ta da kuɗi, kamar abin da ya shafi fitar da zakka da yin sadaka da kyauta da wasiya da waƙafi. Akwai kuma ibada murakkaba min al-mali wal badan, ibadar da ake yin ta da gangar jiki kuma da dukiya, ita ce aikin haji, wanda zaka fitar da kuɗinka kuma ka je da kanka ka yi wannan ibada. Ibadar aikin haji tana ƙunshe da hikimomi manya, amma za mu iya takaita su cikin abubuwa guda biyar. Na farko shine ibada ce da in ka yi ta, duk abin da ka kashe na dukiya da dukkan wahalar da ka sha da gangar jikinka, sakamakon da zai fito da result ɗin da za a baka shine za ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Babu ko abin da za a ce ka yi wa Allah na ibada ya wanke ka sumul, ya kankare ma zunubinka, ya dawo da kai ka yomi waladatka ummuka, kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Wannan kaɗai ya isa wanda yake da hali, yake da iko, yake da lafiya, ya je gabatar da ibadar aikin hajji. Sannan abu na biyu shine ɗimbin lada wanda aka kunsa a cikin haramin Makka da haramin Madina. Daga ciki akwai sallah, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya sallah a harami za a ninka masa ita sau 100,000. Ma'ana idan ka yi sallah a zahar a harami, kana da ladan wanda ya yi sallar shekara 52, shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20 shine daidai da sallah 100,000. Ma'ana in kai sallar wuni guda a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, mutukar Allah ya karɓa, to daidai yake da sama da shekara 220. To kin ga ashe ko nawa mutum yake da shi, dan ya bayar ya je aikin haji, ya yi shi bisa ilimi, kuma ya yi shi da ikhlasi, kuma ya yi shi yadda shari'a ta ce, to zai samu wannan ɗimbin lada. Sannan abu na uku shine mutum zai koyi mu'amala da zamantakewa da jama'a. Domin duk ranar da ka ɗau jakarka ka bar gida, to ka shiga cikin jama'a tun daga airport, layin hawa jirgi, zama a cikin jirgi, sauka, masauki, da duk wuraren da zaka je, Mina, Muzdalifa, Arfa, Dawafi, jifa, sa'ayi, duk a cikin jama'a kake, wani a gabanka, wani a bayanka. Saboda haka a nan mutum zai koyi mu'amala da zamantakewa da mutane, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-mu'minu allazi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min mu'minin allazi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala azahum. Mutumin da ke shiga cikin jama'a ya gogayya da su, ya koyi haƙuri, ya koyi juriya, ya koyi mu'amala, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya fi alheri da musulmin da zai ja gefe ya koma baya yana kallon mutane. Sannan wannan ibada tana koya maka yadda zaka koyi haƙuri, yadda zaka koyi juriya, yadda zaka koyi ka san kanka, kaga wanda ya fi ka, kaga wanda ya fi. Kuma zaka ƙara samun ƙarfi na addinin Allah a cikin zuciyarka, domin zaka ƙara samun ƙarfin imani, zaka samu ƙarfin haƙuri da juriya da mu'amala wajen zamantakewa da jama'a. Zaka ga wanda ya fi ka, zaka ga wanda ya fi, zaka ga halittun Allah iri-iri waɗanda su ƙara maka imani. Mutane sun zo da ƙasashe daban-daban, daga garuruwa daban-daban, masu ɗabi'o'i daban-daban, masu halaye daban-daban, Masu zamantakewa iri-iri. To mutum zai amfana da wannan abin da ake kira babul mukhalata, har a wayi gari ka fada cikin hadisin da manzon Allah alaihi salatu wasallam yake cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane shine wanda mutane suka amfana da shi. Sawun amfanin nan na ka ba wani ruwa ne, ko ka ba wani abinci ne, ko ka kusa wani ya zauna ne, ko wani ya matsu zai shiga ban ɗaki ka ba shi dama ya fara shiga, ko kuma a'a an zo guri ne ana turmutsutsu, ko wani ya kasa ɗaukan kayansa, ko ya kasa shiga lifta, ko ya kasa sakkowa, ko ya ɓata, ka ba shi gudunmawa ka taimake shi. To wannan zai sa ka samu wannan gagarumin lada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwaɗaitar. Muna fata Allah ya ba mu iko a yi aikin hajji cikin nasara, kuma Allah ya karɓa. Wassalamu alaikum.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.